القرآن ويرشده، خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 miladiya 2021. A ci gaba da karatunmu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yake jiya mun yi karatu ko mun fassara aya ta 2 a cikin Suratul Baqara, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan aya muka ainihin fassara ta da kuma abin da ta kunsa na ma'anoni. Yau insha Allah za mu shiga cikin aya ta 3 a cikin Suratul Baqara, inda Allah ta'ala yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ta'ala na cewa ma'ana siffan waɗancan mutane da muka yi ainihin bayanin su jiya, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin, ma'ana shiriya ne ga masu ainihin takawa, wanda yake muka yi bayanin shiriyar a jiya, muka yi bayanin me ake kira takawa, muka yi bayanin suwaye muttaquna, sannan muka yi bayanin wasu ɗabi'u ne, wasu ayyuka ne mutum zai lizimta ya zanto daga cikin muttaqun. Da muka yi bayanin su daga ake. To yau kuma Allah ta'ala sai ci gaba da anin siffanta mana su waɗannan muttaqun din, sai yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani suka gaskanta ainihin ghaibu, wa yuqimuna salata, su ne dai waɗanda suke tsayi da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma su ne dai waɗanda suke ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi. Kaga a cikin ayan nan Allah ta'ala ya siffanta su da abubuwa guda uku kafin sauran da za a kawo. Nan ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma suna ciyarwa da abin da muka azurta su da shi. To a nan ya ce alladhina yu'minun, waɗanda suka gaskanta suka yi imani. Sai aka ce al-iman lughatan, imani a cikin lugar Larabci shine at-tasdiqu wal iqraru, shine gaskantawa da kuma iqrari. Kamar da Allah ta'ala yake cewa wa ma anta bi mu'min lana walau kunna sadiqin. Mana ƴan uwan Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam suke ba da hanzari ga anin mahaifinsu, suke ce mushi wa ma anta bi mu'minin lana, kai ba za ka anin gaskanta mu ba, walau kunna sadiqin, ko da mun zanto masu gaskiya. Al-mu'min a nan bi mu'min ɗin nan shine gaskantawa, ba za ka zanto mai gaskanta mu ba ko da mun zanto daga cikin masu gaskiya. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa fa ma amana li Musa illa zurriyatan min qaumi, babu wasu wanda suka yi imani da Annabi Musa sai wasu 'yan zurriya daga cikin mutanen shi. Mana babu waɗanda suka gaskanta Annabi Musa sai 'yan zurriya daga cikin mutanen shi. To amma a cikin shari'a idan an ce al-iman a wajen Ahlus sunna wal jama'a ya zo da lafazi daban-daban. Ahlus sunna suna fassara imani cewa huwa qaulun wa amalun wa i'tiqadun wa yazidu wa yanqus. Ma'ana shi imani Shine magana da aiki da ƙudurcewa, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Ma'ana ƙaulin shine ƙaulin lisan, mutum ya ce la ilaha illallah da harshen shi, wa amalun, da aiki da abin da wannan kalmar shahada ta ƙunsa, wa atiqadun, sannan ya ƙudurce kuma wannan abin a cikin zuciyar shi. Sannan imani yana ƙaruwa da ƙaruwan aiki alkhairi, yana raguwa da aikata aikin sharri. Mana duk lokacin da mutum ya aikata aikin alkhairi, yayi sadaka, yayi sallah, yayi azumi, ya sada zumunci, ya cika alkawari, ya faɗi gaskiya, ya kauda da kallon haramun, ya ciyar da iyalan shi da abu da ya kama da wannan, imanin shi na karuwa. Sannan kuma a duk lokacin da mutum ya aikata saɓon Allah, ya kalli haramun, ya yi zina, ya yi ƙarya, ya saba alkawari, ya ƙi aiwatar da abin da Allah ta'ala ya umarce shi ya aiwatar na wajibi, na ciyar da iyalan shi, na sada zumunci, imanin shi ma'anan yana raguwa. Wannan shi ne kuma da Ahlus Sunna suka ani faɗi. Wani ƙaunin kuma suna cewa shi imani ƙaunin bil lisan wa atiqadin bil qalb wal amalu bil jawarih, shine faɗi da harshe, ƙudurcewa da zuciya, da kuma aiki da gaɓɓai. Dole sai haɗa wa'annan abubuwa guda uku, sannan imani shi mai auku. Wani ƙaunin kuma sukan ce ƙaulin wa amalu wa niyyatun, ƙaulin bil lisan wa amalin bil jawari wa niyya shine itiqad. Wani ƙaulin kuma suna cewa ƙaulun wa amalun wa niyyatun wa rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam, shine magana da harshe, aiki da gabbai, wa niyya shine ikhlasi da itiqad, da kuma bin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Duk Ahlus Sunna sun fassara ainihin imani da wannan. To wajen Ahlus Sunna shine alladhina yu'minuna, su ne waɗanda suka furta kalma ta shahada a bakunansu, suka ƙudurta kalman shahada a zuciyarsu, mana abin da suka faɗa da bakinsu ya yi daidai da abin da yake cikin zuciyarsu. Sannan kuma abin da kalman shahadan ta ƙunsa suna aiki da shi da gabansu. Shine allazina yu'minuna, waɗanda suka yi imani. Wannan imani ake magana ake. Sannan ka ƙara kuma ka ce wacce ba'ar rasul, ma'ana wajen aiki da gabansu suna bin manzo ne sallallahu alaihi wa sallam. Duk inda manzon Allah ya aikata shi suke aikatawa, yanda manzon Allah ya faɗa yanda za a aiwatar da wannan ibada shi suke aikatawa, ba su wuce daga wannan abu. Shine alladhina yu'minuna, su ne inda suka yi imani. Sabanin wasu ƙungiyoyi kamar irin su murji'awa, su suka ce su al-iman a wajen su huwa al-iqrar bil qalb wan nutq bil lisan, shine i'tiqadi ko furuci, i'tiqadi da zuciya da kuma furuci da harshe. Amma amalin bil jawarih bai shiga cikin su. A wajen su la yadkhuluna al-a'mal fihi, ba sa shigar da ayyuka a cikin imani. Su suke cewa la yadur ma al-iman al-ma'asiya, mana daga zaran ka furta kalmar shahada, ka kudirce ta a cikin zuciyarka, babu wani aikin da za ka yi da zai cutar da imaninka. Suka ce al'imanu la yazidu wa la yanqus, huwa jamidun, a daskare ki. Ayyukanka na alkhairi bai ƙara imaninka, aikinka na shari bai rage imaninka. Imaninka a daskare ke, mataki ɗaya ne, da kai da manzan Allah imanin ku ɗaya. Haka suka ɗauka. Da haka su ba su shiga da ainihin ayyuka a cikin imani ba, su wa'annan murji'awa. Da aka wannan kuskure, amma wanda muka fada a bayan can shine daidai. Qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wal amal bil jawarih. Dole sai an samu aiki. Muka ci yana karuwa yana raguwa shi imani ne. To sannan kuma sabanin Jahmiya, su ma a wani yanda suka fassara ainihin imani, suka ce su al-imani shine at-tasdiq bil qalb, gaskanta da zuciya. Su a shi ne suke cewa iza Arafa ar-rajulu rabbahu bi qalbihi fa huwa mu'min. Idan ka san Ubangijinka a cikin zuciya, in ka san Ubangijin ka ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai, Ya halicci komai da kowa a cikin zuciya, ko da baka furta ba, ballantar aiki, kai mumini kawai. Shine iza Arafa ar-rajul rabbahu bi qalbihi fa huwa mu'min. Idan mutum ya san ubangijin shi a cikin zuciyar shi, ya zanci mu'min, ko baka furta ba. In dai ka san akwai Allah wanda halicci kowa da komai, kai mumini ne. A wajen wannan shi ma kuskure ne, ya saba wa aqida ta Ahlus sunna jama'a da kuma abin da zuwa cikin Qur'an da hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Haka nan ma ya saba tarifin imani a wajen Ahlus sunna, ya saba wa ta'arifi na annin karramiyya. Shi karramiyya su kuma suka ce huwa al-iqrar bil lisan, sabanin jami'a. Su jami'a suka ce huwa al-iqrar bil qalb, tasdiq bil qalb. Shine idza Arafa ar-rajul rabbahu bi qalbihi fa mu'min. Su kuma al shi mutum ya fita harshe, shine huwa bil lisan, bil lisan, harshe ya furta ainihin kalmar tauhidi, mujarrad an aqd qalbi wa amal jawari. Daga zarar ka ce la ilaha illallah da baki kawai, ko da zuciyarka bata kudurta hakan nan ba, sannan baka yi aiki da abin da kalmar shahada take hukuntawa ba, kai mumini ne a wajensu. Kana furtawa da harshe shike. Wannan shine irin imani na ainihin munafikai. Sun da harshe amma kuma ba ƙarya suke a cikin zuciyarsu. An bi wannan ko sun faɗa da harshe amma kuma ƙarya suke a cikin zuciyarsu. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sun rubuta haka. Sun faɗa da harshe amma Allah ta'ala sai ƙaryata su cewa ƙarya suke, ba gaskiya ba ne. Sun faɗa da baki ne amma bai kai zuciyarsu. Inda a ci faɗi da baki kawai baka ƙudurta a cikin zuciyarka ba imani ne, munafiqai su ma sun zanto mu'minai ke. Sannan sabanin khawarij, su kuma suke gani al-iman shine amr da'at, amal da'atul qalbi wal lisan wal jawari. Mana duk wani aikin da'a sai ka yi shi, duk wani aikin sabo Allah dole ka bar shi. Da haka in akwai wani aiki na da'a ka zo da wasu baka zo da wasu ba, kafiri ne. In akwai wani aikin sabo Allah ka nisanci wasu ka aikata, kai ma kafiri ne. Da suna kafirta mutum daga zarar aikata kabira. Duk wani aiki na da'a dole sai kai, sannan ka mutum mu'min. To wancan ta'arifi na Ahlus sunna jama'a, al-iman huwa al-qawl bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wal amal bil jawari yazidu wa yanqus. Shine ta'arifi daidai, shine alladhina yu'minuna yake magana an. An bayyana wannan ko? Alladhina yu'minuna, wanda sai imani, sun furta da harshen su, sun kudurce a cikin zuciyarsu, sannan kuma suna aiki da gabansu. Da haka aiki yana daga cikin imani, aiki yana daga cikin imani. Da muka ce huwa qaul bil lisan, kaga a nan mun tabbatar da mutum bai zan cewa mumini sai ya furta. Muna yin radi ga an jahamiya da suka ce qaul qalbi shine tasdiqul qalb, gaskata da zuciya ba tare da kafurta ba. Shine suke cewa iza Arafa ar-rajulu rabbahu bi qalbihi fa huwa mu'min. Sai muka ce mu qaul bil lisan, sai muka ce wa atiqadun bil qalb, da kuma kudircewa da anin zuciya. Wannan mun muka yi raddi ga anin karramiya, su suka ce al-iqraru bil lisan, furci da ani harshe kawai, shine nu'ul lisan bit tauhidi, da an tauhidi duna aqdil qalbi wal jawari, ba tare da anin zuciya ta kudirce ba ko kuma gabai sun aiki da shi. Sannan mu a wajen Ahlus sunna yana karwana ruwa, kamar a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa sallam, inda manzo Allah ya ce al-iman bid'un wa sittuna, imani yanki 60 da wani abu ne. A cikin riwaya bid'un wa sab'una shu'ub, yanki 70 da wani abu ne. Yace wala haya, kunya kuma shu'batu min al-iman, yankin imani. Sannan haka ya zo a cikin hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Muslim, inda manzo Allah yake cewa al-iman bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, yanki 70 da wani abu ne ko 60 da wani abu. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imanatul adha an tariq. Mafificin imani shine la ilaha illa, ka furta da harshenka, ka kudirce a cikin zuciyarka, Sannan kai aiki da abin da yake hukunta. Na ƙasa daga cikin imani kuma cire abin da yake cutar da mutane akan hanya. To sai yake cewa wal haya shu'batun al iman, kunya wani yanki ne na ainihin imani. Kaga a nan lalle aiki yana daga cikin imani. An faɗi ƙololuwan aiki da imani shine kalmar shahada. An faɗi na ƙasa kuma shine ɗauke abin da yake cutar akan hanya. Sannan kunya kuma tana daga cikin imani, tana daga cikin wannan. Sai ce alladhina yu'minuna, sai ce bil ghaib, waɗanda suka yi imani da gaibu. Siffar farko ke na wa'ancan hudan lil muttaqin, shine alladhina yu'minu bil ghaib, suka yi imani suka gaskanta al ghaib. Ma'ana ce al ghaib huwa kullu ma gaba an al ibad, duk abin da ya ɓoye wa bayi ba sa ganin shi, wa akhbar bil nabi, sannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba labari game da shi. Kullu ma ghaba an al ibadi wa akhbar bihi nabi sallallahu alaihi wa sallam, duk wani abu da ya koyu ga anin bayi ba san shi ba, sannan kuma manzon Allah ya ba da labari da shi. To nan wajen ta'arifin da aka ce al-ghaibu huwa kullu ma gaba anil ibadi, duk wani abu da ya boyu ga ainihin bayi, wa akhbara bihi rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah kuma ya ba da labarin shi. Wannan kairi wa akhbara bihi nabi ko wa akhbara bihi rasul dole ka sashi a ciki. Dai ne ka ce al-ghaibu huwa kullu ma ghaba anil ibadi ko anil khalqi, ghaibu shine duk wani abu da ya boyu ga ainihin halittu. Wannan gaibu ne am ka kawo shi, gaibu ne wanda ke am. Amma gaibin da aka ce wa'annan sun imani da shi har Allah ta'ala ya yabe su ya siffanta su da wannan, ya mai da ainihin alƙur'ani mai shiryatarwa ne gare su, kuma suna yarda da duk abin da ƙur'ani su imani da shi. To shine gaibin da manzon Allah ya ba da labari da shi, shine gaibin da aka bautar da mu akan shi. Kamar misali yanzu a ce nan masallacin akwai wasu sanadari a cikin shi can ƙasa ɗin, ba a bautar da mu da wannan ba. In an tabbatar da shi ta hanyar ilimi ka ƙaryata, ka zanto mara hankali, don ba a kora ilimi. In ko wanda bai da wannan fannin ne ka ƙaryata, wani babu laifi a kanka. Kamar ni yanzu ce muka ƙarƙashin ƙasar na akwai man fetur na masallacin nan, haka ban da fannin misali kenan ko babu buƙatar gaskanta wannan. In ma kun gaskanta kun zanto marasa tunani, dan ba fannin na ba ne duka ake. Amma wanda ke fannin shi ne ya ƙware, ya bincika, ya kawo na'ura, ya bincika, ya ce akwai, ka gaskanta shi. To wannan gaibin, wannan abin da yake ɓoye ba shi ake magana akai ba, gaibin da manzo Allah ya ba da labari akan shi. To wannan gaibi da manzo Allah ya ba da labari akan shi kashi uku ne. Akwai madi, akwai hadir, akwai mustaqbal. Akwai wanda ke riga ya shuɗe, manzon Allah ya ba mu labarinsu na labarin al'ummomin da suka shuɗe, labarin annabawan da suka shuɗe su da al'ummominsu, da kuma irin abubuwan da suka auku a can baya. Duk yana daga cikin gaibi. To ana buƙata mu gaskanta. Yana daga cikin wannan abin dama wa tasdiqu fi ma akhbarahu, gaskanta manzon Allah cikin duk abin da ya ba da labari. Yana daga cikin imani da ainihin manzon Allah, yana daga cikin imani da ainihin gaibu, yana daga cikin shi ma wannan. Manzon Allah ba mu labarin alamomin tashin alkiyama guda manya manya waɗanda suke za su afku a nan gaba. Sannan kuma manzon Allah ya ba mu labarin alamun tashi alkiyama waɗanda suke ainihin ƙanana, wasu aku a lokacin shi, wasu kuma za suna afkuwa ɗaya bayan ɗaya kaɗan kaɗan. Sannan kuma ya ba mu labarin abin da zai auku a farfajin tashi alkiyama. Akwai sira'i, akwai hisabi, akwai jaza'i, duk akwai wa'annan abubuwa. Ya ba mu labarin wannan. Ya ba mu labarin abin da zai auku a cikin aljanna da abin da yake cikinta. Ya ba mu labarin abin da zai auku a cikin wuta da abin da ke cikin wuta ɗin. Da yawan ba mu wannan labarin.
Da abubuwa na gaibu da manzo Allah ya labarin su kala kala, da irin dogon hadisin nan da zuwa cikin Bukhari da Muslim da manzo Allah ba mu labarin tafiyar da aka yi da shi cikin mafarki, da irin abin da a hanyar ya ba mu labarin wasu daga cikin mutane su da riƙon amanansu. Ɗaya ya sai da wani gona, ya zo cikin gonar sai ya haƙo tukwan na zinari, sai ya ɗauko ya kawo mai gonar, ya ce ni gona na sai ban sai abin da ke cikin gonar ba. Shi kuma wannan ya ce na sai na maka da gonar da duk abin da ke cikinta. Kowa ya ƙi ansa wannan tukunya ta zinari. Aka je wani alƙali ya yi makin gaskiyansu, sai ya tambaya kuna da yara? Wanda ce na da yarinya, wanda ce na da yaro. Ya ce to ku haɗa su musu aure da wannan dukiyar duka. Duk wannan labarin gaibu ne. Ma'ana dai wa'annan mumine duk wani labarin gaibu da manzon Allah ya ba da ko Allah ta'ala ya ambata a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisai ingantattu, suna imani da su. To wannan siffar su ne wannan. To shi ake maganan shi gaibu, kullu ma gaba anil ibad wa akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi, duk wani abu da ya koyi gare mu bayi ko manzon Allah ya ba da labari game da shi, wannan shi ake kira gaibu. Nan ƙaida da aka kawo shi domin a kore abin da 'yan bid'a suke kawowa. Kasu sukan kawo su ce ba manzo Allah kaɗai san gaibu ba, don su shigo da wasu daga cikin malamansu, wasu daga cikin imamansu, wasu daga cikin shehunansu sun san gaibu. Sai su ce maka likita yayin scan ya ce ɗan da yake cikin cikin matarka mace ne ko namiji, kuma ga ranar za a haife shi. Sai aka kawo ƙaidin wa akhbara bihin nabi, ko wanda matsalar ba da labari ya cire duk wa'annan abubuwa wanda ilimi ke haifarwa, banda sanin abin da ilimi yake haifarwa. Wannan ilimi ne shi, kai mai an kuka za ka gano duka ai scanning ne. Sai ce wanda matsalar ba da labari akan shi, wannan ba ilimi ba ne shi, duk ilimin baka ganowa sai an maka wahayi. To wa'annan kuma matsalar ba da labari akan su gaibu ne da Allah ta'ala ya ba manzo Allah ya labarin su, ya mishi wahayin su, ya gaya mana, kuma ya gaya mana su, aka ce mu imani da su. To wa'annan mu'mini ne suna iman da duk wa'annan abubuwa din. Haka nan Qatada rahimahullahu ta'ala yake cewa alladhina yu'minuna bil ghaib, fassarar da ayan nan sai yake cewa amanu bil jannati wan nari wal ba'th ba'da al maut. Sun yi imani da ainihin aljanna da duk abin da manzon Allah ya ba da labari game da aljanna din. Sun yi imani da wuta da duk abin da manzon Allah ya ba da labari game da ainihin wuta din. Sun yi imani da tashin alkiyama wa yawmul qiyama, kuma sun yi imani da an tashi alkiyama din. Sai ce wa kullu haza gaibu, duk wannan gaibu ne shi. Shi ma da isnadi ingantacce isnadi. Sannan kuma sun yi imani bi liqa'illah, da haɗuwa da Allah subhanahu wataala, duk su imani da wannan. Wa kullu ma zukira fil qur'ani was sunna as-sahiha min al-ghuyub, da duk abin da aka ambata a cikin alqur'ani da hadisai an ingantattu na ainihin gaibu. An bayyana wannan ko? To duka wannan su ake kira gaibu din kenan ake. To wasu daga cikin malamai suka ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, sai ce huwa al-iman bil qadar, su ne wanda suka iman da ainihin kaddara. Wasu suka ce humul ladina amanu bi rasulillahi wa lam yarahu, wanda suka imani da ainihin manzan Allah ba su ga manzan Allah ba, kamar mu kenan ake. Alladhina yu'minuna bil ghaib, sun imani da manzan Allah kuma ba su gan shi ba. To shine al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi da Sheikh Hussein ibn Taymiyyah suka ce duk waɗannan fassarori din sun shiga ciki, sai dai sun ɗauki sashi sun bar wasu sashi, amma waɗanda suka yi gaibu, duk abin da yake ya ɓoyi gare mu ana kiran shi anin gaibu, duk su shiga cikin wannan. Wasu ma daga cikin sun fassarta alladhina yu'minuna bil ghaib suka ce yu'minuna fi hali ghaibihim ay batinan kama yu'minuna zahiran, waɗanda suke sun imani a cikin zuciyarsu kamar yadda suka bayyana imanin a fili, yadda suke cikin mutane suke nuna salaha da kirkintaka, to haka ma idan sun ɓoye su kaɗai ba mai ganin su, haka suke salaha da kirkintaka ɗin. Ma'ana abin da suke bayyanarwa cikin mutane shi suke bayyanarwa ma a lokacin da suke kaɗaice su kaɗai. Shi ma wannan ya shiga cikin wannan, duk dai malamai suka ce wannan ya shiga cikin wannan allazina yu'minuna bil ghaib, sun shiga cikin wannan. To sifa ta farko kenan.
Waɗanda Alƙur'ani yake jagoranta kuma suke yadda da duk abin da Alƙur'ani ya zama musu da shi. Siffa ta biyu kuma, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, suna tsaye da sallah. Yuqimuna ɗin nan aka ce alqiyamu ala shay huwa mudawamatu alaihi, tsayuwa akan wani abu shine dawama akan shi, dawama akan sallah din. An bayyana wannan ko? Dawama akai. An bayyana wannan? To shi ake magana alqiyamu ala shay huwa almudawamatu alayhi, shine dawwama akan abu. Shine kamar da Allah ta'ala yake cewa illa ma dumta alaihi qa'ima, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai fa idan ka domu akan shi, ka doge, ka lizumtu, ka tsayi akan shi. Qa'ima nan shine mudawama kenan, ka domu akan shi, ka sa mishi ido, shine ke da wannan. To an ce yuqimuna salata, iqamatu salat shine wannan ake magana akai. Kamar da ai Imam Al-Qasimi ya faɗa a cikin Mahasin Tanzil, yana cewa iqamatu salat shine tawfiyatu hududiha, shine cika duka dokokinta, wa idamatiha, da kuma dawama wajen yinta, wa takhsis iqamati, keɓancewa da aka ce iqamatu sala. Aka faɗi wannan faɗakarwa ne ala annahu lam yurid iqa'uha. Allah ta'ala ba yana nufin yin sallah din ba, a'a, an ci iqamatu sala. Allah ta'ala ba yana nufin yin sallan ba, yana nufin tsayi da sallah din. Akwai bambanci tsakanin iqa'us sala da kuma iqamatu sala. Yin sallah da kuma tsayi da sallah din akwai bambanci tsakanin su. Haka nan zaka tadda duk inda Allah ta'ala zai umarni da yin sallah a cikin Alƙur'ani mai girma da kuma ba masu sallah din, bai zuwa da lafazin iqa'us sala. Abin da yake zuwa da shi ne tsaye da sallah. Aqimis salata wal muqimina sala alladhina yuqimuna sala, da haka suke zuwa daga ake tsaye da sallah ake magana ake. To wannan iqamatu salati menene ya yake? Wuri ɗaya ne Allah ta'ala ya yi amfani da lafazin almusalli, shi kuma wannan zargi ne. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba ta tabbata ga masu yin sallah waɗanda suke rabkana game da ainihin sallansu. Masu suka ce wannan kamar faɗakarwa ne akan cewa masu sallah suna da yawa, wal muqimina alaiha kuma qalil. Masu yin sallah suna da yawa, masu tsaye da sallah kuma ɗan kaɗan ne su. Ma'ana ba dukkan mai sallah ba ne yake tsaye da sallah, ma duk mutumin da ya tsaye da sallah ya mai sallah ne shi. Suka ce bainama umumun khususun, laysa kullu musallin muqimun lis-salati, walakin kullu muqimun lis-salati musallin. Ba dukkan mutumin da yake sallah ba ne tsaye da sallah, amma dukkan mutumin da yake tsaye da sallah mai sallah ne shi wannan yana cikin wannan. Haka aka kawo su daga ake. To wajen iqamar salati ɗin nan malamai sai suka yi saɓani mai hukuncin shi. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa iqamar salati sunnatun, sunna ce. Suka ce la i'ada li tarika, babu anin sakewa ga mutumin da ya barta. Babu sakewa. So da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata a cikin Ibn Majah sanadi ingantacce da manzo Allah yake cewa miftahu salat at-tuhur wa tarimu at-takbir wa tahliluha at-taslim. Mabudin sallah shine alwala, tsarki kenan. Abin da yake haramta yin wani abu a cikin sallah shine kabbar harama. Abin da kuma yake halatta komai shine sallama. In kai sallama zaka aikata komai duka ake. Suka zo da wannan hadisin suka ce mutumin da ya zo yayi sallah bai tsaye da ita kamar yadda aka ambata ba, don tsaye da sallan da ake magana a kai shine ya zo a babin kiyaye sallah ɗin a kan lokacinta, yinta a cikin jam'i, aiwatar da rukunanta da sunnoninta da zu hay'at na sallah da aka manzo Allah ya karantar a tsaye da su ake, da kuma lizumtan yinta a cikin jam'i.
Sai suke cewa iqamatu salat shine al-muhafazatu alaiha wa ada'uha bi arkaniha wa sunaniha wa hay'atiha wa awqatiha wa mulazamatul jama'a fil fara'id wal iksar fil nawafil. Shine iqamatu salat kenan, shine kiyaye sallah, aiwatar da sallah din, cika rukunanta da sunnoninta da dukkan siffa da manzon Allah ya karantar, da yin sallah a cikin lokacinta, da lazumtan yinta a cikin jam'i, da kuma yawaita yin nafilfili. Haka abin da kawo an wajen shine almuhafazatu alaiha wa ada'uha, yin sallah bi arkaniha da rukunan. Shine wancan hadisi da manzon Allah yake cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa iza kabbara fakabbiru wa iza raka'a farka'u wa iza rafa'a farfa'u wa iza sajada fasjudu wa iza rafa'a farfa'u wa iza sallama fasallimu. Kaga duk waɗannan rukunai ne wannan duk ka zo da su, kai ruku'u mai kyau. Sai mace wa hay'atuha wa sunaniha, da sunnoninta. Sunnonin sallah, duk wani farilla na sallah, duk wani rukuni na sallah akwai sunna tare da shi. Kaga misali kamar kabbaran harama, faɗi a baki rukuni ne, daga hannu shi kuma sunna ne. Sannan kuma suka ce ma'a kulli arkani salati sunnatu, ma'a kulli sunna kuma akwai hay'a. Kabbaran harama rukuni ko a ce farilla ne shi, tare da ita kuma akwai ainihin sunna, shi ne daga hannu din. Daga hannu kuma akwai hay'a din shi. Hay'a din shine manzo Allah ya daga hannun shi daidai da kafadun shi ko kuma daidai da an kunnuwan shi. Hay'a din ke duka wani suna cikin tsaye da sallah. Wajen kabbar hannun ka fita da bakinka Allahu bar maka daga hannunka daidai da kunnuwanka ko kafadunka. Daga hannun sunna daidai da wajen kunnuwa ko wajen kafadu, wanda kuma hay'a ta sallah din da ake buƙata a ciki. Sannan a zo a yi karatun Fatiha. Karatun Fatiha ɗin nan ana asirta ko ana bayyanawa. Shi karatun tsoron shi farilla ne ko kuma rukuni. Bayyana ko asirta ko shi wannan sunna ne shi. An bayyana wannan ko? Asirta kuma duk wannan sunna ne shi. Sannan bibiyan abin da kake karanta da tuntuntuni a cikin shi, shi kuma hay'a ne shi ma. Wannan zai iya lizimta maka samun khushu'i a cikin sallanka da rage maka tunani. Sannan kabbara zuwa ga ruku'u. Yin ruku'u shi kan shi farilla ne ko rukuni ne shi. Sannan a cikin ruku'u din tasbihi a cikin ruku'u din kuma sunna ne. Hay'a na ruku'u din ka daidaita bayanka, kada ya tudu kada ya ƙasa can, shi kuma wannan hay'a na sallah ne. Sannan ka ɗora hannayenka akan gwiwoyinka, shi ma wannan. Sannan ka ware yatsunka akan gwiwoyin naka, ka dunkule su, ka wara su, ka riƙe gwiwoyinka da su, shi ma wannan hay'a ne. Dina cikin wannan. Sannan ka ɗago daga rukun, ka ɗago shi ma wannan rukuni da kuma farilla ne shi. Ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, shi kuma wannan sunna ne. Sannan ka miƙe tsayuwa sosai, ka karanta wa'annan azkar da ake kafin ka je kai sujada. Da duk wa'annan abin da aka kawo a cikin sallah, to duk shine tsaye da sallah ɗin. Da kuma takaita kanka tuntuntun na duniya da khushu'i a cikin sallah. Shine allazina yu'minun bil ghaib wa yuqimuna as-salah, suna tsaye da sallah. Da haka masu yin sallah suna da yawa, masu tsaye da sallan kuma za ka da su ‘yan kaɗan ne su. Su yi ta akan siffa yadda manzo Allah ya karanta. Manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku gani nake yin sallah. Sai dai idan mutum ya lizumci rukunnan sallah din, ya tsayu a kansu, ya kiyaye su, ya yi sallah a cikin lokaci, ya yi ta a cikin jam'i, bai aiwatar da sunna ba a cikin sallar tashi, ballantana hai'a, za a sanya shi daga cikin muqimina sala ko baya cikinsu? Suka ce yana ciki. Ya ce ai wanda suke ma tsaye da sallar mataki mataki ne, mataki mataki ne su. Bari inda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin cewa A cikin masu sallah, samun ladan sallah cikakke ba kowa ke samun shi. Akwai wanda zai zo ya yi sallah bai samun wani abu daga cikin ladan sallah illa tis'a, sai 9 cikin 10. Wani kuma sumuna, 8 cikin 10. Wani kuma subu'a, 7 cikin 10. Wani kuma sudusa, 6 cikin 10. Wani khumusa, wani 5 cikin 10. Rubu'a, wani kuma 4 cikin 10. Sulusa, wani kuma 3 cikin 10. Wani kuma 2 cikin 10 ɗin, wani kuma 1 cikin 10. Wani ma zai zo ya sallan bai da komai a ciki. Haka da za su masu kenan masu tsaye da sallah ɗin mataki mataki ne. Kaga mutumin da zo ya sallah, rukunin ya kiyaye, zo ya yi sallan shi, zai kabar haram bai ma daga hannun shi, ya zo ya karatun fata bai karanta sura, ya yi ruku baya tasbihi, ya dago daga ruku'in shi ba ruwan shi da rabbana wa lakal hamd, ya yi sujada babu tasbihi a ciki, ya aiwatar da tahiyyar shi, ya yi sallama, shi ke na sallar shi kawai. Shi mana cikin muqimin salat, amma dai yana da ragowar lada ko yana can baya baya, yana cikin wani mana gwargwadonka da koyinka da sallah irin ta manzo sallallahu alaihi wa sallam shine gwargwadon matakinka a cikin waɗanda suke tsaye da sallah. Nisanka da yadda manzo Allah yake sallah shine kuma nisanka daga matakin masu tsaye da ainihin sallah. Suke da wannan duka ake. To sai yake magana wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa ta nawa kenan? Ta uku. Sannan kuma suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su. Malamai suka ce al-infaq huwa ikhrajul mal min al-yad, shine fitar da hannu dukiya daga hannunka, shine kira infaq. Ikhrajul mal min al-yad, fitar da dukiya daga hannu, shi ake kira infaqi. To nan wajen da ake magana akai wa mimma razaqnahum yunfiqun, wani irin ciyarwa ne wannan? Malamai nan ma suka yi saɓani. Wasu suka ce innaha az-zakatu al-mafruda, zakati ta farilla ita ake magana a nan. Wasu suka ce innaha an-nafaqatu al-ahl, shine ciyar da iyali. Wasu suka ce sadaqatu tatawwu, sadaka ta nafila. Suka ce wannan shi ake magana ake. Amma zance mafi rinjaye, mafi tabbata shine annaha amma fi kulli anwa'il infaq. Wannan aya din ta game a cikin duk nau'o'i na ciyarwa, alwajiba wal mustahab. Ciyarwa na wajibi, ciyarwa kuma na mustahabi, duk ya shiga cikin wannan. Waɗanda suka ce hiya zakatu al-mafruda shi ake magana ana, wa mimma razaqnahum yunfiqun, waɗanda suke suna ciyarwa daga cikin abin da muka azurta su da shi. Suka ce wannan shine farilla, abin da Allah ta'ala ya dora akan mu. Allah ta'ala ya yabe su farkon aya din wajen siffanta su da abin da ke wajibi akan su. Alladhina yu'minuna bil ghaib, iman da gaibi wajibi ne shi. Wa yuqimuna sala, suna tsayar sallah, sallah wajiba ce. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suka ce dole a ce kuma zakka ta farilla a nan. Dan duk siyakin da ya zo abu ne na wajibi, Allah ta'ala ya kawo sifar da shi yake musu akai, ya yabe su akai. Sai suka zo da wannan. An fahimci wannan ko? To can da aka yi magana alladhina yu'minuna bil ghaib, muka ce gaibu ɗin nan shine kullu ma gaba anil ibad mimma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wajibi ne shi, babu abin da yake na duk abin da Allah labari aka ga gaskanta shi. Sallah kuma akwai ta farilla, akwai ta nafila, amma farko ta farilla tukuna akan su ne Allah ta'ala ya bi su. Ciyarwa kuma akwai na wajibi shine zakka, ba zai hana kuma ciyarwa na mustahabi shigo ciki ba, ya shiga cikin wannan shi ma. Waɗanda suka ce innaha annafaqatu al ahl, ciyarwa ne ga ani iyalai, kaga sun taƙaita su a nan. Sun taƙaita su Suka fassara wannan ayan da wancan aya din, ar-rijal qawwamuna 'ala nisa bima faddallahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Aga ciyar da iyali ake magana, suka ce shi ake nufi ana. Naka zakka ta fi daraja akan ciyar da iyali. Wani suka ce sadaka ce ta ɗau'i, ita ai wancan farilla ne, dole ma kai wannan ku gan daman ka ne, shi sa Allah ta'ala sai ya yabe ka akan wannan. Amma dai zance mafi rinjaye kuma ingantacce shine ciyarwa ne am ga baki ɗaya, don man kira ne wannan ciyarwa na wajibi da na mustahabbi duk yana cikin wannan. To idan ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kaifal infaq, ya ciyarwan take? Infaqi ɗin nan wani lokaci ka zanto wajibi, wani lokaci zanto mustahabbi, wani lokaci ya zanto haramun, wani lokaci zanto makaruhi, wani lokaci zanto mubahi. Dai ka zanto wani wajen infaƙin shi ma akwai ƙa'ida da musulunci ba mu, mai da Allah ta'ala yake cewa wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, kada ka sanya hannunka ka daure shi zuwa ga ainihin wuyanka, kankan wukin. Wala tabsuda kullal basti, kada ka shimfiɗa su dukkan shimfiɗawa. Ai da aka kawo kenan, ma'ana kada ka dunkula hannunka, kuma kada ka saki ka ta ba da kowane lokaci, kada ka yi haka ne. Amin jannan ko kada ka yi haka ne. Allah ta'ala ya faɗi wannan. Haka wannan ƙa'idar farko kenan, ana maganin kaifal infaq, ya cirun take, wa mimma razaqnahum yunfiqun, ya suke ciyarwa. Ɗabi'an wannan bayan Allah ɗin ba sa dunkula hannunsu kuma ba sa sake hannun duka. Ƙa'idar farko kenan. Sannan da Allah ta'ala yake cewa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, ka ba ma'abocin kusanci haƙƙinsa da miskini da matafi. Wala tubazzir tabzira, kada kai almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, lalle masu almubazzaranci ƴan uwan shaydanu ne, wa kana shaytanu li rabbihi kafura, lalle shaydan kuma shi mai butulcewa ne ga ainihin ubangijin shi. Haka ana yake cewa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, ka ba ma'abocin kusanci. Nan kuma ana ga maka suwaye zaka ciyar. Can an wajen ciyarwa din kar ka dunkula hannu, kada ka ainihin ƙauro, kuma kada ka yi ɓarna. Nan kuma asi ake ga maka suwa zaka ciyar, sai ka zal qurba, ya ka miskin, sannan ka matafi. A wannan aya ta kuma Allah tana cewa ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Ya bani adam, ya ku bani adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adon a wajen kowane masallaci, lokacin za ku yi sallah ku yi shiga kyakkyawa da tsafta. Sai ce wakulu washrabu, ku ci ku sha. Sai ce wala tusrifu, kada ku yi banna, inna Allaha la yuhibbul musrifin, ba Allah bai masu barna. Haka sai zo da wannan shi ma ake duk ya zo da wannan duka. Haka a wancan ayoyin can guda uku da muka karanta mun samu ka'ida wajen infa'i kamar abubuwa kamar haka ne. Na farko, kada ka yi ƙauro, kada ka yi barna. An zo da wannan aya ta ƙarshe, ya bani adam khuzu zinatakum inda kulli masjidi wa kulu washrabu wa la tusrifu, ku ci ku sha, kar ku yi barna, ba su barna ana. Aya ta tsakiya da muka karanta, wa ati zal qurba haqqahu wa ibn sama wal miskin wal ibn sabil, ka ba su haƙƙin su. Wajen ba su haƙƙin sirrin zaka musu, ya ce wala tubazzir tabzira, kar kai barna wajen ce da wannan dukiya din. Mu riƙe wayannan duka. Sai kuma ya tabbata a cikin hadisi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa la hasada illa fi sanataini, babu hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Sai ce rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ta'ala ba shi dukiya, fa sallatu ala halakatihi fil haqq, Allah ta'ala ya rinjaya da shi akan halakar da dukiyar tashi akan gaskiya. Shi kuma hadisin ya gaya mana a ina ne ya kamata mu kashe dukiyar. Can ayan ta kama mana wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa sabil, ya ga nau'i guda uku, numa sai kawo a umumi. Allah ta'ala ya rinjayar da shi, ya taimake shi akan kashe dukiyar tashi alal haq, akan gaskiya. Duk wujuhun alkhairi na kashe dukiyar shi.
Na yake ciki shi ma. Sannan ga hadisin Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu, shi kuma anan manzon Allah sai yake ce mishi amsik alayka ba'd malik. Yace ya Rasulullah, ina da dukiya, mutuwa ta riske ni a yanzu, ban da mai gado na sai iyata guda ɗaya. A wancan hadisi bin Malik da aka musu rangwame, aka musu afuwa bayan kin zuwa inda suka yi, sai ce duk dukiyar shi ya ɗauka ya bar so da Allah da manzan Allah, don godiya ga Allah da aka yafi musu wannan laifin da suka aikata. Da sai manzan Allah ya a Ka'ab, amsik ba'd malik, ka riƙe sashin dukiyar ka. Nan ya ɗauko duk dukiyar shi ya ce gashi ya bar saboda Allah. Na ce a'a, ka ba da sashi ka riƙe sashi. Nan ma sai aka nuna mashi yadda zai infaƙin dukiyar tashi ko kai bara duka, ya ba da sashi ya riƙe ani sashi. Amsik alayka ba'd malik, ka riƙe sashin dukiyarka, haka ya gaya mishi. Hadisin Bukhari da Muslim. To haka nan ma hadisin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, lokacin da ya zo da dukiyar shi gabaki ɗaya wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah yake ci mishi ma abqaita li ahli, me ka barwa iyalanka ya Abubakar? Sai ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzon shi. Na kuma manzon Allah sai ya ƙyale shi. Wancan kawai ce duk dukiyar shi ya ba Allah da manzon Allah, da murna da godiya ga Allah akan ni'imar da ya mishi da tuba. Manzon Allah ya ce amsik alayka ba'd malik, ka riƙe sashin dukiyar ka ba da duka. Nan kuma Abubakar ya kawo nashi duka dukiyar shi, ya tambaye shi ma abqaita li ahlik, me ka bar iyalanka? Sai ce abqaitu lahum Allah wa rasulahu, na musu Allah da manzon Allah. Manzon Allah bai ce ka ɗibi sashi ba, bai ga mishi hakan nan. An fahimci wannan ko? Sai bai ga mishi wannan ba. Kaga annaba me yasa manzo Allah can ya hana nan kuma manzo Allah ya ba da? Shi ma wannan akwai hikima. Sannan ga hadisi shi ma Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu, shi ma da yake ce mishi innaka antazara warasataka aghniya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar ainihin iyalanka suna cikin halin wadata ya fi alkhairi da ka bar suna cikin halin talauci suna miƙa mutane da banu suna ba. Ya gaya mushi haka ne. To in ka kalla duk wa'annan hadisai da muka kawo da ayan Alƙur'ani ci a taƙaice, suna nuna mana cewa dole ne mumin ya san yaushe ne zai ciyar da dukiyar shi, yaushe ne kuma zai riƙe dukiyar tashi, a ina zai kashe dukiyar shi, a ina ne kuma ya kamata ya riƙe dukiyar tashi, sannan kuma a ina ne zai iya ba da dukiyar shi gabaki ɗaya, a ina ne kuma zai riƙe sashin dukiyar ba zai ba da duka ba, a ina ne duka ake. Kago yana buƙatar fiƙihu, yana buƙatar tunani duka ake. An binci wannan ko? Kai zaka auna ka gani lokacin zaka ba da dukiyar taka duka, kuma yaushe ne zaka ɗauki dukiyar ka ba da, yaushe ne zaka riƙe duka wa'annan suna wajenka. Dama malamai suna cewa annal iktisad laysa al-bukhl, yin tattali ba ruwa ba ne shi, wa annal juda laysa tabzir, kyauta kuma bai daga cikin barna ta dukiya. Sannan suna cewa kuma wa annal man'a fi mahalli ida mazmum, in ba da dukiyarka inda ya dace ka ba da abin zargi ne shi. Wal ida fi mahallil man'i kuma mazmum, ba da dukiyarka in bai dace ka ba da ba shi wani abin zargi ne shi. Daga kai zaka duba a ina ya kamata ka kashe dukiyarka, kai zaka duba wannan duka. An fahimci wannan ko wajen badawa. Sannan kuma a wani lokaci ne za ka yi amfani da hadisin wabda biman ta'ul, wani lokaci ne. Sannan kuma wani lokaci ne za ka amfani da ayan nan wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wani lokaci ne shi ma wannan. Dole na buƙatar fiƙi. An fahimci wannan ko? Sannan kuma wani lokaci ne za ka yi amfani da hadisin sahabin nan da ya soki bakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hana kanshi cin abinci da iyalan shi da yaran shi, Ibrahim bakon ya ci abincin duka. Wani lokaci ne shi ma wannan, duk kai zaka duba wannan. Da haka wannan ina buƙatar fiƙi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ma'ana ba kowane lokaci ne. Sannan a cikin sabon manzan Allah ba kowane sahibin daga sabon manzan Allah yake halartu da dukkan dukiyar shi ko ya kawo rabi irin Sayyidina Umar.
Wani ma za a yi kuwa ya ba da, bai da shi, yana da buƙata a gida, ba zai ba da ba. Kai za ka kalla ka gani, ka auna ka gani yadda za ka cire dukiyar taka, haka za ka yi su. Wani lokaci za ka ga makusancinka shi yake da buƙata, sai ka bashi. Wani lokaci kuma makusanci yake da yana cikin wadata, sai ka ba miskini, ka ba a waje. Duk dai kai za ka auna wannan abin daga ake. Da ka ayyana da faɗin gaske, tun da ake tuna mun takardu da kuma lokaci ya cika da kuma bakin da muka yi. Ayan tana da faɗi ƙwarai da gaske, musamman wajen nan. Hanya ce za ta fuskantar da mu wajen tsara rayuwarmu, wajen kashe dukiyarmu, sannan kuma ina ya kamata mu kashe, a ina ne ya kamata mu riƙe, ina ne ya kamata mu ba da. Mun yi bayanin ƙa'ida da malamai suka kawo a cikin fiqhul infaq, suna magana cewa laisa kullul imsak al-bukhl, ba dukkan riƙewa ba ne ko alman al-bukhl, wa laysa kullul jud at-tabzir. Sannan suna cewa kuma al-ida fi mahallil man'i mazmumun, al-man'u fi mahallil ida mazmumun. Shi ma wannan haka duk wannan akwai buƙatar a bayani akan su ƙarshen wannan, inda Allah ta'ala ya biyo su kenan. Wa mimma razaqnahum, ya ce yunfiquna, suna ciyarwa. Da muka kawo wasu misalai, wasu atharai na magabatanmu yanda suka yi amfani da wannan ƙa'idun ayan Qur'an da hadisan manzo Allah wajen infaqi din daga ake. Zaka zo ka tambaye shi ya hana ka, akwai buƙata a gida. Wani lokaci kuma za ka zo ka tambaye shi ya ɗauka ya baka. Duk ana haka ne. Shi ne wa mimma razaqnahum yunfiqun, yana cikin wannan duka akai. To yana ganin za mu tsaya a nan wajen insha Allah, lokaci ya riga yi, zuwa gobe insha Allah sai mu dora akai, sai mu tsaya nan kenan akai ko insha Allah. Ya insha Allah.